A karon farko, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya zauna da malamai domin tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafi jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gayyaci malaman na faɗin jihar da dukkan wasu mazhabobi da wasu ƙungiyoyin addinai da suke faɗin jihar, musamman ma ƙungiyoyin addinin Musulunci da suke faɗin jihar, ya gayyace su domin su tattauna wata matsala da take fuskanta da jihar Kano ke fuskanta tare da neman addu'o'i daga gare su. Gwamnan jihar Kano ya bayyana cewa yana neman taimako da kuma shawarwari daga malamai, domin shawarwarinsu suna ɗaya daga cikin shawarwarin da suke sanya a samu ci gaba a faɗin ƙasa da kuma jihohin Najeriya. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya nemi ganawa da malaman jihar Kano, inda bayan ganawarsu ya fito ya musu jawabi. Ya ce ya kamata a ajiye duk abin da ya faru ya riga da ya faru a lokacin gudanar da siyasa, yanzu kuma a zo a kalli jihar Kano domin a ciyar da ita gaba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ƙara neman afuwa a wajen malamai duba da yadda siyasar takan sa su ɓata da wasu mutane da dama, duba da yadda suke faɗa wa al'umma gaskiya. Kana Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ce yana neman shawara a wajen su domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi a faɗin jihar. Ya ce sannan ƙofarsa a buɗe take ga dukkan duk wani malami da zai zo ya ba shi shawara, domin kuwa shawarar malamai tana ɗaya daga cikin shawarwarin da suke ɗora shugabanci a gaba akan hanya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci malaman da su taya shi da addu'o'in samun nasara domin sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka ɗora mai. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a 'yan kwanakin nan yana shan matsi na adawar siyasa, musamman ma daga gidan jam'iyyar APC, wanda suke ganin samsam Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin baya musu daidai, duba da yadda yake rushe wasu ayyuka da suka yi, wanda shi kuma a nashi zaton yake ganin cewa sun yi aikin ne ba bisa ƙa'ida ba. Wanda da daman al'ummar jihar Kano sun riga da sun goyi bayan aikan da sabon gwamnan jihar Kano yake, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. A cikin ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, wanda kuma ya ɗauki hankalin mutane a 'yan kwanakin nan tun bayan da ya karɓi rantsuwa sati 3 da suka gabata, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya mai da hankali wajen ziyarce-ziyarce asibitoci da makarantu, kana kuma da rushe inda aka gine ba bisa ƙa'ida ba a lokacin tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin da ta Abdullahi Umar Gandujen, wanda take shan zarge-zarge da ganin an sai da waje ba bisa ƙa'ida ba kuma an yi ginin ba bisa ƙa'ida ba. Na haka gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan zuwan ta ta riga da ta ba da sanarwar cewa ta ƙwace wajen da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba, kana kuma aka gini ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ta sa wasu 'yan kasuwa cece kuce duba da yadda aka mallaka musu wajen. Sai dai kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta ce lallai duk wani ɗan kasuwa da yake zaton an rushe mai waje ya kawo musu shaidar cewa ya siya a hannun gwamnati. Su kuma sun yi alkawari za su dawo mai da abin da ya kashe. Sai dai har kawo yanzu babu wani ɗan kasuwa da ya fito ya nuna cewa lallai ga shaidar tasa ta gwamnati, inda lallai zargi ya tabbata akan tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ake mata zargin cewa ya mallaka wa kansa da kuma iyalansa wasu dukiyoyi da kuma wasu kadarori da suka kasance mallakin al'ummar jihar Kano ne da kuma gwamnatin jihar Kano. Inda har kawo yanzu babu wani attajiri ko kuma wani mai kuɗi ɗan kasuwa da ya fito ya ce inda ake rushewa mallakinsa ne. Sai dai kuma a jiya bayan da gwamnan suka fita zagaye rushe-rushen, sun yi karo da wani shago da yake da gidan ƙasa, inda kuma suka kama kwalaben giya, inda har mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalam ya tsokaci akan lamarin. Sai dai wasu suna ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi sauri wajen gudanar da rushe-rushen a faɗin jihar. A cikin gudanar da wannan aiki ne ma dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya gayyaci malaman jihar Kano domin ya tattauna da su a Africa House da ke gidan gwamnati, inda a nan take Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana buƙatar sa na neman addu'o'i gare su tare da shawarwari a taƙaice. Sannan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ba su tabbacin cewa ƙofarsa a buɗe take gare su dukkan lokacin da suke da muradin zuwa su ba shi shawara. Bai buƙaci wani jami'in tsaro ya tsare wani wanda ya zo zai ba shi shawara a ofishinsa ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ba da tabbaci cewa lallai da taimakon malamai za a samu a ciyar da jihar Kano gaba, kamar yadda ya ɗau alƙawari cewa zai ciyar da jihar Kano gaba fiye da jihar Lagos, wata ita ce takwarar jihar Kano a ta fuskar ci gaba. Sai dai kawo yanzu jihar Lagos ɗin ta riga da ta yi wa jihar Kano fitinkau ta hanyoyi da dama, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce za a dawo a dinga kallon jihar Kano fiye da yadda ake kallon jihar Lagos. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tuni ya ɗauko salon mulki irin na Turawa, inda kuma a nan take ya fara kawo ayyukan alkhairi da kuma ayyukan ci gaba a faɗin jihar, wanda al'ummar jihar Kano suke ganin cewa lallai sun aje ƙwarya a gurbinta kuma lallai ba su yi zaɓen dumin dare ba. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lallai yana neman taimakon su da kuma addu'o'insu domin gudanar musu da ayyuka.